Idan ka san cewa kana da ICE Network a cikin wata exchanger, to ka gaggawan zuwa ka cire shi ka tura shi cikin Online Plus. Kamar yadda kuke gani, OKX su ma sun yi sanarwa akan cewa za su cire ICE Network a cikin exchanger ɗinsu. So kwanakin baya dama na muku bayani, na ce duk wanda ya san yana da ICE ya ƙoƙari ya je ya yi rijista na Online Plus, ka cire ICE ɗinka ka tura shi cikin Online Plus kafin nan da zuwa kwana 4. In ka ga wannan bidiyon, ka tura ma wani ko kai share ɗin shi, domin wani kai ya zo yana da ICE a can wadan ya asara kuɗinsa bai sani ba. Sannan kamar da na gaya muku, Online Plus sabon abu ne ya zo wa duniya. A Facebook idan kai posting za ka samu kuɗi, kai da kai posting aka kalli bidiyon ka. Amma su yanzu Online Plus sun zo da wani abu, monetization. Kai da kai posting ka samu kuɗi, wanda ya je ya kalla shi ma za a biya shi, wanda ya comment a biya ka. A Facebook ko kai comment ba za a ba ko sisi ba. Amma su Online Plus sun zo da sabon tsari na monetization. Kai comment a biya ka, ka sa bidiyo a biya ka, ka kalli bidiyo a biya ka. So wannan shine sabon abu. Idan kana so ka buɗe, ka je ka yi register, ka je cikin Play Store ka rubuta Online Plus kamar da ganshi a rubuce, sai ka danna register, sai ka sa nickname ɗinka, sunan banza, amma da small letter za ka rubuta. Kamar ni kun ga suna na Haruna, amma bana amfani da Haruna in zan buɗe wani abu, ina sa Cizo. Sai in an ce in sa full name ɗina shine nake sa asalin sunana, amma nickname, in ka ce username ko nickname za ka sa, sai ka sa kan ina sa Cizo 12. So za ka yi register, sai ka sa, za su ce maka ka sa passkey. Wannan passkey ɗin username ɗinka da kuma fuskar ka ko kuma fingerprint. Sannan za su ce ka maimaita wannan suna, sai ka sa asalin sunanka. Shine abin da suke nufi kenan. Sannan in ka gama, ka tafi can ƙasa wadanda za ga hotonka, ka shiga wajen, ka shiga backup, za ga wani ka rubuta backup, ka cire wannan passphrase ɗin da suka baka, wani recovering key. Wannan recovering key ɗin, kuɗinka yana cikin wannan key ɗin. Ka yi screenshot, ka yi copy ɗinsu, ka je ka ɓoye su. Ka yi copy sai ka paste a WhatsApp, sai ka yi screenshot, sai ka ɓoye a email ɗinka, ko ka yi copy ka ɓoye duk inda za ka ɓoye, ka ɓoye. Idan suka ɓace, tunda wallet ce, kuɗinka ya ɓace kenan. Kun gane? Ba kaman Facebook ba ne ba. Na gaya muku ba kaman Facebook ba ne ba, kan mutum ya manta. Yawa, domin kuɗi za su dinga biyan mutane kyauta, ba sai ka sa kuɗi ba, ko sisi ba buƙata. Kawai dai ana buƙatar kai posting hoto ko bidiyo, kuma ka kalla, kai comment, kai share, kawai abin da zaka kenan. Allah subhanahu wataala ya ba mu sa'a, on 17 zai fara aiki. Ku share ɗin bidiyon domin wani ya gani. In kana so ka buɗe, kai ma ka je ka buɗe, domin kai ma ka samu wannan kuɗin da za a fara rabawa. Ba wai ƙarya nake ba, kawai ne ɗauka ko na zo ne ko ina neman followers. Ba followers nake nema ba, ni na wuce wannan lokacin. In kun gana magana, ka je ka bincike akan abin da na faɗa, kar ka yarda da abin da faɗa sai ka je ka yi bincike. Ku yi share ɗin bidiyon nan domin ƴan uwa su gani su ma su amfana. Kar ka je ka taɓata lokaci akan Facebook, ka zo baka samu ko sisi. Ga inda zaka samu kuɗi, ka sa data ka samu kuɗi da data ka. Sai an jima.